Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, sannun mu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na sharhin jaridar Almizan, wanda ni Aliyu Sale zan jagoranta. Jaridar tamu ta yau ta ranar Juma'a, 15 ga watan Rabiul Awwal, bugu na 1519, tana ɗauke da muhimman labarai masu yawa. Daga babban labarin jaridar na yau shine abin da ya sa Sheikh Zakzaky ya koma kotu. Shi wannan labari wanda yake a shafi na 3 yana tafe ne da cikakken bayani na abin da ya sa Sheikh Zakzaky ya maka gwamnatin tarayya da shugaban hukumar DSS da hukumar 'yan sanda da Attorney General na tarayya a kotu bisa hana shi passport ɗin shi da zai samu ya fita ya je neman lafiya a ƙasashen waje. Labarin da ke biye shine na muzahara da aka yi na Maulidi, wanda aka yi shi a kusan ko'ina a faɗin ƙasar nan, wanda dubban jama'a suka fito daga sassa daban-daban. A bana muzaharorin Maulidi sun bambanta da wanda aka saba gani saboda yadda suka ɗauki hankulan jama'a a ko'ina, har ma waɗanda ba sa yin maulidi ko suke bidi'antar da shi, a wannan karan su ma fa sun shiga sahu, sun shiga layi, su ma an yi maulidi da su. Don haka wannan muzaharori maulidi na bana za a iya cewa na musamman ne. Shi wannan labari ya labarai ne kala-kala da aka yi su a cikin jaridar. Akwai wanda yake a shafi na 8, akwai kuma wanda za a karanta a shafi na 20. Sai kuma wata hira da aka yi da wata malama a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Dr. Fatima Ismail Hassan, wacce ta bayyana farin cikinta akan kyauta da ɗalibai suka bata, ɗalibanta suka bata a makaranta, saboda yadda suke jin daɗin yadda take koyar da su kamar ɗaliban firamare. Su ɗaliban sun ce ba su samu wata malama ko wani malami a cikin makarantar a wannan tsangayar tasu wanda yake koyar da su kuma yake so su gane kamar ita ba. Shi ne yasa suka shirya award na musamman suka bata. Har yau yau dai a cikin jaridar akwai wannan labarin wanda ya ɗaga hankalin mutane, wanda ya sa mutane tausayi sosai, shine na yadda 'yan bindiga suka je suka buɗe wuta a kasuwa a Gwaranyo a jihar Sokoto, wanda suka kashe mutane da yawa. An ce wajen mutane 45, wasu ma sun ce mutane da aka kashe har sun kai 70. Don karanta cikakken wannan labarin za a duba a shafi na 3 na jaridan Almizan, wacce za ta fito ranar Juma'a nan insha Allah. Sai kuma labarin fitowa ko bayyanar Sarkin Bungudu, wanda shi ma ya kwashe wata guda a hannun 'yan bindiga. Ya fito daga Zamfara zai tafi Abuja domin yin tafiya zuwa Amerika. Shikenan kuma sai ya haɗu da iftila'in 'yan bindiga a hanya a kusa da Kaduna, aka sace shi. Tun daga lokacin ba a ƙara jin ɗuriyar shi ba. To sai kuma kawai Allah da ikonsa ya bayyana. To akwai wannan labarin shi ma a jaridan Almizan ta wannan Juma'a din. Hakanan kuma akwai wani labari shi ma mai ban sha'awa na yanda yanzu faɗin a daidaita sahu a haɗa kafaɗa ya dawo a cikin masallacin Ka'aba, wanda tun bayan ɓullar cutar corona wannan abin ya zama baƙo har ya zama ba a yin shi, duk da cewa a gurin masu ko masu gudanar da shi masallacin faɗin wannan ɗin sunna ce babba. To amma kuma sai ya zama tun ɓullar cutar corona sai wannan abin ya zama ya gagara, ba a iya yin sa. To amma a wannan karan yanzu hukumomin masallacin sun amince cewa a ci gaba da faɗin a daidaita sahu a haɗa kafaɗa. Kuma ma akwai hoto wanda yake nuna gashi nan ana sallah a masallacin Ka'aba ɗin, wanda yake nuna cewa an haɗa sahu an haɗa kafaɗa ɗin. Hakanan kuma a cikin jaridar dai akwai sauran labarurruka. Misali, akwai a shafi na 4 na jaridar akwai kuma hirar nan da Malam Zakzaki ya yi da gidan talabijin na Press TV. Kuma a ciki Ya ba da labarin irin yadda mahukunta suka so su murkushe su, wanda ya nuna cewa harin da aka kai a 2015 an kai shi ne da nufin a murkushe harkar musulunci. To amma kuma sai dai ta Allah ba tasu ba. Yanzu dai gashi nan an ci gaba, kuma malam ɗin ya fito, an ci gaba da abin da yake, har ma an buɗe sabon shafi. Haka nan kuma dai a cikin jaridar akwai sauran labarurruka da filaye da aka sani wanda suke fara fitowa a cikin, wanda suka saba fitowa a cikin jarida ɗin, ciki har da canjin suna yanku da kuka turo, wanda aka buga a shafi na 21. A cikin jaridar dai akwai kuma wannan shafin nan, shahararren shafin nan namu na zaɓar masoyi, wanda yake ɗaukar hankali, wanda ake ɗokin a fito don a ji menene yake, a je a karanta shi, za a ji kuma sabuwar muhawara da aka sa a wannan shafin a wannan fitowa ta Almizan ɗin, da kuma dai sauran labarurruka mai da suke cikin jaridar. Muna fata jama'a za su yi tururuwa da je su sai ta gaba ɗaya, har ma sai an nemi edita ya ƙara yin bugu saboda a ƙara buga wata saboda ta ƙare. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.